Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu biyan mu a wannan channel, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo. Inda kamar yadda na ce muku a wannan bidiyon yau zan gwada maka yadda zaka samu kuɗi a online for free. Wannan update ne wanda zaka samu kuɗi for free, dala, ma'ana dala kenan ne. To insha Allahu in dai ka biyo na ƙarshen wannan bidiyon zaka fahimci abin da nake nufi kuma zaka samu da yadda Allah. In dai ka biyo na ƙarshen wannan bidiyon. Domin zan gwada maka hanyoyi inda zaka bi ka samu ba tare ko da baka da wanda zaka gayyata da yadda Allah. Kun fahimta ko? Insha Allahu. To saboda haka idan farko kake a wannan channel, kada ka mance da danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ka danna mana kuma liking. Yan uwa, mun gode, mun gode. To ba tare da mun ɓata lokaci ba ga bidiyon yayi tsawo, abinda kawai zaka yi shine zan aje maka link a description wanda zaka taɓawa, wanda kana taɓa wannan link ɗin zai kai ka kamar haka. Yanzu ni zan taɓa nawa, gashi cikin group. To zai kawo ka kamar haka, kamar yadda kuke gani, zai kawo ka wannan waje. In dai ka biyo na ƙarshe zaka samu wannan kuɗin da yadda Allah. Kun fahimta ko? To abinda kawai na farko da zaka yi, zaka sa sunanka. Kuna ganin nan ko? Zaka sa sunanka kenan ne. Ma'ana kawai yanzu duk sunan ma da ka ga dama kana iya sawa. Ni kawai yanzu in sa Dangi. Kuna gani ko? Gashi ko? Dangi, Dangi. Sai nan ka sa email kenan ne. Sai in sa email ɗina kamar yadda kuke gani. Gashi na sa ko? Sai in sa password. Sai ka sa password ɗinka ƙwara, ka dai sa password haka dai mai ƙarfi. Gashi mun sa ko? Sai ka ƙara confirming password na ƙasa kenan. Yawwa. Kuna gani ko? Gashi mun sa password. To nan na ƙasa za ka ga abin gangan referral code, za ka gan shi nan. Idan ma ba ka gan shi ba, to zan ajiye maka shi a description, kuma ko da yake gashi nan ne kuma na rubuta maka lafiya lau, sai ka ɗauke shi. Wannan shine referral code ɗin kamar yadda kuke gani, sai ka bar shi haka nan. Kawai sai ka taɓa create account kamar yadda kuke gani. Gashi nan, kuna gani ko? Gashi nan sun ce maka sun turo maka verification code cikin email ɗin da ka yi register. Email ɗin da ka yi register sai mu taɓa kenan haka kamar yadda kuke gani. Sai mu ɗauki email ɗin, mu ɗauki verification code ɗin da sun ka turo mana, gashi nan ko? Sai mu copy shi kamar haka. Sai mu koma can cikin abun ga mu, sai mu sa email ɗin kamar, sai mu sa su verification code ɗin. Sai mu taɓa verifying. Kana taɓa verifying za ka ga ya maka verifying successful. To abin da zai kawo ka, zai kawo ka na step 1, gashi har step 4. To kawai abin da za su tambaye ka nan da personal information kenan ne. To nan za ka sa location ɗinka. Kana iya sa duk garin da kake, duk garin da kake kana iya sawa, ko local government ɗinku, kuna gane ku? Yawwa. Gashi mun sa ku. Sai in years, gashi nan age ɗinka, shekarunka kawai za ka sa wannan wajen. Ko nawa ne, kawai yanzu ka ce 15 su a shekarunka kamar yadda kake gani, sai ka rubuta haka nan ne. To nan kuma select gender, sai ka taɓa ka zaɓi male, idan kuma mace ce sai ka zaɓi female. Nan kuma sai ka zaɓi wajen wannan na height ɗin, kuna gani ko? Height gashi nan ne. To sai ka zaɓa, sai ka sa 10, kana iya sa 10 kamar yadda kuke gani, gashi ko na sa 10. To na wajen 11, wajen ethnicity gashi nan ne, kuna gani ko? To sai ka diba, za ka ga inda aka sa Africa. Idan Africa kake sai ka zaɓi African, gashi nan na zaɓa ko. Ko sai ka sa continue, sai ka danna continue. Kana danna continue zai kawo ka haka, gashi nan na top job title, sai ka sa job ɗinka. Kawai yanzu online business, kana iya sa haka nan lafiya lau. Gashi nan ne in years, kana iya sa 1 year ko ka sa 2 year, duk yadda ka ga dama. Nan kuma industry, ma'ana hospitality, kun gane ko? To kana iya rubuta industry hospitality, kana iya rubuta dai duk abin da ka ga dama. Kawai yanzu in sa Dangote, kun gane? Yawwa, gashi na sa ko, sai ka bar shi haka nan. Nan kuma number of employees, kana iya sa mutum 100 haka. Kawai sai ka taɓa continue. Kana taɓa continue zai wuce da kai haka. Nan da household information ne za ka sa. Number of people in your home, kana iya sa 10 ko ka sa 5 ko ka sa 2. Nan kuma children gashi nan sai mu sa 2. Gashi nan na kuka canyewa, gashi nan sai ka taɓa. Kawai kana iya sa dala 10,000, dala dubu nawa, duk dai da ka ga dama, sai ka sa continue. Kana sa continue gashi nan ne sun nuno maka, sai ka taɓa nan submit. Kuna gani ko? Submit. Gashi nan na. Kana taɓa submit gashi nan sun ce maka profile update successful. Kun ga lafiya lau ko? Mun yi successful register yanzu lafiya lau. To kawai abin da za ka yi, za ka ga ɗiga ganan sama ga sunan ne, sai ka taɓa nan wajen. Kana taɓawa sai ka taɓa nan ne na farko. Kana taɓa to gashi nan ka shigo yanzu cikin dashboard ɗinka, main dashboard. Gashi nan kuna gani ko? Lafiya lau. Gashi nan ne nan total survey baka yi komi ba, total earning from survey baka samu komi ba saboda baka yi survey ba. Nan kuma referral baka gayyaci kowa ba. To lafiya lau. To kana yin register za su baka available, za su baka dala guda kyauta. Kun gane ko? To abin da za ka yi kawai sai ka jawo ƙasa, ka jawo ƙasa, za ka ga survey nan da yawa. Kuna gani ko? To sai ka diba survey. Kullum za ka shigo in ga survey ɗin ka yi su ƙwara uku za su zanki baka. Kun gane ko? Za ka ga gashi nan ne, za ka ga wanga in ka yi shi za ka samu 0.03. To sai ka yi ƙasa ka diba Duk wanda kaga an samu pro, to ba zai yi ba sai ka sa kuɗi. To kawai sai ka ƙyale shi. To sai ka yi ƙasa ka diba, za ka ga wanda adda yawa ƙwarai. Wanga za ka ga ka gan shi na 0.015, 0.015, ka gani ko? To sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, za ka ga wanda adda yawa, sai ka taɓa nan ne more, load more, domin a buƙata wasu. Kuna gani ko? Sai ka ƙara taɓa load more. To ina ga can ƙasa za ka ga, in ka diba can ƙasa za ka ga samu wanda adda. Kun ga wanga pro ne, sai ka taja, ka taja, ka dawo baya, ka dawo baya. Kuna gani ko? To za ka diba survive waɗanda adda yawa za su baka su insha Allahu. Ka diba gashi nan, ka ga wanga 0.02, kun ga bata da yawa dalar da za a baka. To sai ka diba, ka diba. Kuna gani ko? Ga ta nan 0.02, duk dai bata da yawa, sai ka ƙyale ta. Ka yi sama, za ka ga wadda adda yawa, wadda ta yi yawa. To kun ga wata nan ne za ka samu 0.06. To kawai sai ka taɓa start. Kuna gani ko? Start now. Kana taɓa start now, okay, abu gargaci and pro ce. I'm sorry, pro ce. To sai ka dai diba, ga ta nan ne, ga wata nan 0.015. Kawai sai ka taɓa start now. Kuna gani ko? Kana taɓa start now, gashi nan question in. To wannan question in da sun ka baka na survive, duk abin da ka ga dama za ka iya sawa. Kawai yanzu kun gani, yanzu sauri kawai zan yi. Kun gani ko? Duk abin da na ga dama sawa na kai. Gashi kuna gani, ba sai na tsaya na diba ba, kawai duk answer da ka ga dama kana iya sawa, ka sa continue. Kuna gani, ina sawa, ina sa continue, duk abin da na ga dama sawa. Ba dole sai ka yi daidai ba. Kawai dai su dai gurin suka yi wannan survive ɗin. Kuna gani ko? Gashi nan da sauri nake yin sa. Kun ga gashi nan na gama, sun nuno mini survive complete. Kuna gani ko? Kawai sai ka taɓa go home, go to home. To zan dawo gida kenan ne yanzu na yi survive guda. To ga kuɗinka ba su hau nan ba, nan za ka gani suna hawa available balance. Ka ga ka damu, sai ka je ka koma ƙara diba wani survive. Kun san na ce muku so uku za ku yi, sai ka diba ka gani ga wani nan shi ma 0.015, kawai sai ka taɓa start now. Ka diba wadda dalar da ta yawa, kuna gani ko? Gashi nan ko, duk abin da ka ga dama sai ka taɓa. Kuna gani ko? Sai ka taɓa, gashi nan. Duk abin da ka ga dama kawai ka taɓa, ba ruwanka da wani abun ganga. Gashi nan kuna gani ko? Question gaba ɗaya 25 ne za su baka. Gashi nan yanzu ni na yi 24, saura guda. Kuna gani ko? Gashi nan ne na bet na 25, gashi nan sun nuna complete, go to home. Sai in koma, sai in ƙara diba wani. Kuna gani ko? Sai in ƙara diba wani survive in. Yanzu shi an na uku kenan ne da na yi shi na gama, kuma sai gobe kuma. Yawwa. Sai ka ƙara diba shi ma ka ƙara yi ne. Kun gane ko? Ka yi shi. Yawwa. To gashi nan kamar da kuke gani mun gama ansa survive ɗin mu ƙwara uku lafiya lau. To nan za ka ga survive ɗin da ka yi, yanzu mun yi ƙwara biyu, to yanzu na ukun zai hau shi ma. Gashi nan ne earnings ɗin da mun sun ka bamu, gashi nan ko? To za su ta hawa yanzu. Gashi nan ne mun samu yanzu 0 point. Gashi nan kuna gani ko, da yawa ga su nan. To lafiya lau. To kawai abin da za ka yi shine za ka je cikin ma'ana, sai ka taɓa nan wajen inda kun ga alama, gashi nan ne, kuna gani ko? Ko in ce maka sai ka taɓa nan ne idan kana so ka yi gayyata, sai ka taɓa wannan ɗigaggan ƙwara uku. Kana taɓa su za ka ga inda aka sa wannan alama wanga, gashi nan na uku. Gashi nan inda alamar ɗigagga ga su nan ƙwara uku, sai ka taɓa su. Kana taɓa su, to gashi nan, nan za ka ɗauki referral code ɗinka, kuna gani ko? Gashi nan yanzu ban gayyaci kowa ba nan wajen. To sai ka yi ƙasa. Gashi nan, nan za ka copy referral ɗinka. To ka copy shi, duk wanda ka tura ma ya yi register, da kai ya register haka da na nuna, to insha Allah kuma yayi wannan survive ɗin, kullum duk yayi survive za a ƙara maka. Kun gane ku? Sun ce za su ba da dala guda ga mutum guda duk wanda ka gayyata. To amma ba za su baka wannan dalar ba, amma duk kullum yayi, duk yayi survive za a baka, duk yayi survive za a baka. Kun gane ku? Yawwa. To kawai abin da za ka yi shine sai ka koma gashi nan bancin ka ɗauki referral ɗinka. To idan kana so ka yi withdraw, to abin da za ka yi na farko, za ka zo ka taɓa inda aka sa wannan ne, gashi nan kuna gani ko, inda alamar mutum sama. Kana taɓa shi, gashi nan inda aka sa wallet setting, gashi nan kuna gani ko, sai ka taɓa shi na biyu kenan. Kana taɓa wallet setting, gashi nan ne, to za ka je ka ɗauko USDT TRC20 cikin Trust Wallet ɗinka ko kuma Binance. Duk wanda a gare ka, yan Trust Wallet a gare ka, yan Binance. Kun fahimta ko? Na san duk kuna da suwa. To sai ka diba, sai ka ɗauko TRC20 wallet address TRC20, ka tabbata ka ɗauko ta. To sai ka paste ɗinta nan. Bancin ka paste ɗinta nan, to sai ka taɓa nan request code. To za a turo maka da code cikin wannan email ɗin da ka yi register, sai ka sa shi nan. Kana sa, sai ka sa save change kenan, ka yi saving ɗinta, wallet ɗin ta yi saving. Ka tabbata TRC20, USDT TRC20 za ka ɗauko a cikin Binance ɗinka. Sai ka taɓa nan request, sai a turo maka da OTP cikin email ɗin nan, sai ka sa shi nan, sai ka sa save change.
Kuna gani ku nan ko? To haka za ka yi. Bancin ka yi haka nan ne, to kawai sai ka dawo baya, sai ka taɓa wannan icons ɗin, ga sunan ne. Kana taɓa su, za ka nan kai alamar dala na biyu ɗin nan ne, sai ka taɓa shi. Yawwa, kana taɓa shi za a nuno maka nan ne, gashi nan, kuna gani ko? Yau ana inda muka samu, gashi nan mun samu 0.03. Yawwa, to in dai ka kai minimum withdrawal 20 25 USDT minimum withdrawal, kawai za ka zo ka taɓa nan withdrawal now. Kana taɓa shi za ka kai withdrawal ɗin kuɗin ka lafiya lau sun shigo. Kun gane ko? Cikin wannan wallet ɗin cikin minti 10 za ka ga abin ga dalar ka ta shigo, shikenan, lafiya lau. Yawwa, to haka za ka yi insha Allahu. Duk wanda ka gayyata, ka tabbata duk wanda ka gayyata yayi wannan ne abin ga yana task ɗin. Yawwa, ka gayyaci mutanenka. To ga wanda bai da mutane yana son ya yi fake referral, kawai shine abin da za ka yi. Wanga email ɗin kun san na gaya muku shi, ga shi nan email ɗin nan ne, ga shi nan Instaaddar, ga shi nan, kuna gani ko? Ga shi nan ne Instaaddar. Na muku bidiyo akan sa, zan aje shi ma link ɗin a description wanda zaka diba. In dai ka ɗauko shi, kowa sai da ake amfani da shi, to sai ka tayi da shi, ka tayi da shi, kana survive, kana yi, kana survive, za ka tara da yawa. Wanda duk na muku bayani ne idan ba ku manta ba. Na muku bayani ne Instaaddar, gashi nan, kuna gani ko? Gashi nan ne. Ko yanzu da shi ne register. To lafiya lau, in dai kai haka nan normal za ka ga ka abu. Kun ga email ɗin da duk na buɗe nan da shi ya. To in dai kai haka nan za ka kana ta samu, kana ta samu insha Allahu. Ga wanda yake da tambaya, ga number ta nan ne, kuma zan aje group link a description, sai ya ɗauka mana magana insha Allahu. Duk tambayar da aka gare sa za mu amsa masa. Kuma akwai group na namu wanda muke sakin update insha Allahu. Saboda haka sai an jima ku, Allah shi taimaka. Mun gode, mun gode, sai mu ƙara da ku a bidiyo na gaba.